To wannan yana cewa me cikakken fassarar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ahlu baiti ka safinati nuhi man ta'allaqa bihim naja. To da yake fassaran ka tambaye ni ba matsayin hadisin ba, in matsayinsa ne bai inganta ba, amma idan fassaran sa ne wata akwai magana a kansa bai inganta ba, amma in fassaran sa ne shine mutanen gidana kaman jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya ta'allaka da wannan su mutanen gidana zai tsira. Amma ko da wannan bai inganta ba, akwai hadisi mai wannan ma'anan da ya inganta, shine taraktu fikum as-saqalaini ma in tamassaktum bihima najawtum kitaballahi, ko man tamassaka bihima naja, kitaballahi wa itrati ahla baiti. Wannan ya inganta. Na bar maku abubuwa guda biyu wanda duk wanda ya riƙe su zai tsira, littafin Allah da iyalan gidana. Wannan ingantacce ne, kamar yanda kitaballahi wa sunnati bai inganta ba. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma naja kitaballahi wa sunnati, ko man ta'allaqa bihi ma naja kitaballahi wa sunnati, da wannan riwayar littafin Allah da sunnan manzon Allah bai inganta ba. Amma ba yana nufin kuma kar ai ta'alluki da sunnan manzon Allah, muna magana hukuncin hadisi a matsayin inganci da rashin inganci ne kawai. So bi wa itrati shi ya inganta ba wa sunnati ba. Amma kuma babu shakka alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajib, shi kuma ingantacce ne kowa ya sani. Saboda haka babu shakka manzo Allah yayi umarni da riko da sunnan shi har abada, amma kitaballahi.